Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Sawun Giwa, kashi na 43 na marubuciya Aisha Abdullahi. Imran ne furzar da huci tare da ci gaba da faɗin, "Ki je, idan ni na cuce ki Allah ya saka miki, idan kuma ke kika cuce ni Allah ya saka min." Ta ɗago idanunta da hawaye ke kwaranya, kana cikin raunin murya ta ce, "Ya Imran, kima da darajar ka ya wuce in yi maka Allah ya isa, sai dai sharrin da aka yi min ba zan yafe ba, na bar mutum da fitowar rana da faduwarsa." Dogon tsaki ya ja tare da wurga mata takardar da ke hannunsa a fuskarta tare da faɗin, "Ki je, na sake ki saki ɗaya, ba na ƙaunar sake ganin wannan ƙazamtacciyar fuskar taki a cikin tsaftatacciyar rayuwata har abada." Wani irin kuka mai cike da rauni da firgici ta fashe da shi tare da riƙe kafafunsa cikin gunjin kuka ta ce, "A dan girman Allah ka yi haƙuri ka mai da ni ɗakina, kada ka rabu da ni." A fusace ya sanya ƙafarsa na dama ya bangaje ta baya ta ta faɗi tare da buga kanta da jikin kushin. Cike da rashin tausayi ya buge rigarsa ya fita ba tare da ya bi ta kan haƙurin da magiyar da take ba shi ba, kana ko kallon Ummu da ke zaune a falo bai ba, bare kuma inda da ke waje. Ganin fitarsa kamar zai tashi sama ya sa inda saurin miƙewa ta shiga falon, ganin Ummu ba ta nan ya sa kai tsaye ta nufi bedroom ɗinsu inda take jiyo shashshekar kukan Zombi da kuma maganar Ummu. Ko da ta shiga gani ta yi Zombi ta haɗa kanta da gwiwa tana kuka tamkar ranta zai fita cikin yanayin damuwa da tashin hankali inda ta ce, "Ummu, me ke faruwa? Me ya same ta?" Kasa ce mata komai Ummu ta yi, wani irin suya da zafi zuciyar take yi tamkar zai fashe. Kallonta ta mayar kan Zombi da ke kuka tamkar ranta zai fita, ta sake kallon Ummu wacce jikinta har rawa yake na tsananin tashin hankali kamar za ta yi kuka ta ce, "Da Allah Ummu ki sanar da ni abin da ke faruwa, zuciyata bugawa take." Da ƙyar Ummu ta iya aro jarumta ta nuna mata takardar sakin tare da faɗin, "Ki kalli irin cin zarafi da wulaƙancin da yayanki ya yi mana." Kallon takardar ta yi zuciyar tana bugawa da masifaffen ƙarfi cikin tsananin damuwa Ummu ta ce, "Zombi, ki haƙuri, ba ke Imran ya tozarta ba, ni ya tozarta, ki yarda Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi, ki share hawayenki." Ta yi da maganar muryar tana rawa sai ga hawaye sharshar, wani irin tausayinta ne ya ratsa zuciyar Zombi da Indu, kai inda ta girgiza kana ta ce, "Don Allah Ummu ki daina kuka, hawayenki a gare shi musifa ce, zai sake daidaita masa rayuwa ne." Mikewa ta murya na rawa ta ce, "Allah ya shirye shi," ta faɗa kana ta wuce bedroom ɗinta zuciyarta cike da zafi. Haka inda ta yi ta rarrashin Zombi tare da nuna mata mahimmancin haƙuri da kuma yarda da ƙaddara. Hawayen idanunta ta share tare da jingina kanta da jikin gadon. Muryarta cike da rauni ta ce, "Indu, ba wai ina kuka saboda ya Imran ya sake ni ba ne, a'a, ina kuka ne saboda dalilin da ya sa ya sake ni. Latifa ta cuci rayuwata, ta yi min mummunan ƙazafi wanda zai ta bibiyar rayuwata." Ta dafe cikinta kana ta ci gaba da cewa, "Duk wanda ya ji dalilin da ya sa ya Imran ya sake ni sai ya yi min tofin alatsi ne, wannan a sheganta min abin da ke cikina." Kuka ne ya ci ƙarfinta haka ya sa ta shiga rerawa cike da ƙarin ƙunci. Inda kuwa cike da matsanancin tausayinta ta share mata hawaye kana ta ce, "Ki haƙuri, insha Allah sai ya Imran ya yi da na sanin abin da ya aikata miki, sai ya durƙusa a gabanki ya nemi yafiyarki, sai ya zubar miki da hawaye kamar yadda kika zubar mishi." Kai Zombi ta girgiza tare da lumshe idanunta. Tabbas Latifa ta cuci rayuwarta, sannan Imran ya yanke mata hukunci cikin fushi. Fushi daren wannan ranar haka suka yi kwanan kunci. A can masarautar Sarki Aliyu Ahmad Zaman kuwa duk a nutse Ammi ta fito daga kicin cikin wata dakakkiyar Dubai gizina kofi kala, an yi mata zubi zubi a jikinta da milk kala ɗin zare yayin da jikinta ke fitar da sanyan ƙamshin humra, hannunta da wuyanta maƙale da sarƙar gwal da kuma awarwaransa, hannunta ya sha jallalle da baƙi riƙe da wani kofi mai ɗan girma.
Murmushi sa Abdullahi ya sakar mata cike da ƙaunar ta ya ce, "Ami, kin ga yadda kika yi kyau kuwa, tamkar wata baƙuwar Balarabiya." Murmushi ta yi tare da zaman gefensa kana ta ce, "Kai ma ka yi kyau auta, ka fito sak ainihin ango." A take fara da ke fuskarsa ta gushe, nan da nan wani irin ɓacin rai da kunci ya ziyarci zuciyarsa. Sunkuyar da kansa ƙasa yayi yayin da ya shiga wasa da yatsun hannun shi. Muddin za a alaƙanta shi da wannan auren, yakan tsinci kansa a cikin baƙin ciki. Ganin yadda yanayinsa ya sauya ya sa ya sauke ajiyar zuciya, kana ta zauna kusa da shi tare da riƙe tafin hannunsa cikin nata. Muryar ta cike da rarrashi ta kira sunan shi tana faɗin, "Abdallah." A hankali ya rago idanunsa da suka sauya launi ya kalle ta, amma bai amsa ba. Numfashi ta fesar kafin ta ce, "Abdallah, ka bani mamaki wani lokacin idan kana abu tamkar jahili wanda bai yi makaranta ba." Saurin kallonta ya cike da mamakin furucinta, kai ta jinjina masa tare da cewa, "Abin da ka ji na faɗa haka nake nufi. Ina lura da kai tun daga mutuwar wannan yarinyar da na rasa alaƙar ka da ita ka fara susucewa. A kullum baka da aiki sai na tunaninta, kana bacci, kana zaune, kana aiki, kana ibada, a duk abu na rayuwarka tana ciki. Shin kai ka fi ƙarfin Ubangiji da ya jarabce ka ne kake neman ƙin yarda da jarabawar da ya maka?" Kansa ya girgiza a hankali yana mai jin wani irin kewa da kunci a zuciyarsa. Ta ci gaba da cewa, "Duk wani irin fada da nasiha da nake maka a banza yake wani lokacin idan kana abu tamkar zautacce. Na tabbatar da idan har ba auren aka yi maka ba, ba za ka taɓa samun nutsuwa ka zama cikakken mutum ba." Sauran kallonta yana mamakin kalamanta, cikin ɓacin rai ta ci gaba da faɗin, "Idan har ka cutar da Mira a zamantakewar auren ku saboda wani tunaninka mara tushe da hujja, ban yafe maka ba. Ka sani kana da damar hukunta ta a bisa laifin da ta yi maka, amma cin zarafinta ko kuma wulaƙanta ta sam ba zan yafe maka ba. Ka sani da gobe duk wani nauyi da ɗawainiyarta ya koma kanka." Rintsa idanunsa ya yi da ƙarfin gaske, zuciyarsa na wani irin ƙuna. Gimbiya Zainab da fitowar ta kenan ta kalla mai tare da cewa, "Haba, haba Ami, wannan wace irin magana ce haka? Kin san fa sha'anin aure sai haƙuri, wanda kake so da ƙauna ma idan kun yi aure sai ka yi haƙuri da shi, bare kuma wanda baka so." Hannunta ta ɗaga mata ta ce, "Dakata Zainab, dama na lura ke da Aisha ko kuke sake hure masa kunne akan magana auren ne. To wallahi ina mai tabbatar muku da cewa zan yi mummunan saba muku." A sanye Gimbiya Zainab ta ce, "Allah ya huci zuciyarki, amma gaskiya kalamanki sun yi tsauri, ki sassauta mashi." Hannu ta daga mata alamar ba ta buƙatar jin komai da gare ta. A hankali ya dago kansa da ke ƙasa tare da kallon Gimbiya Zainab, kana ya mai da idanunsa kan Ammi da ta kicin kicin da fuska a sanye ce, "Anti Zainab, dan Allah ki bar maganar, ko da Ammi bata faɗa haka ba na yi alkawarin zan kula da ita." Hannunsa ya haɗa waje ɗaya tare da faɗin, "Ammi, ki gafarce ni, insha Allah zan miki biyayya kamar yadda na yi wa Abi, ko da kuwa hakan na nufin sanadiyar gushewar farin ciki na ne, ba zan taɓa yin abin da zai ƙuntata wa rayuwarku ba." Bai jira abin da za ta ce ba ya miƙe tare da fita, kai tsaye motar sai ya shiga ya tayar tare da Zaman Academic School ya nufa, wanda rabon da ya je cikin makarantar ya shafa sama da shekaru, sai dai duk abin da suke buƙata a kai musu, sannan idan lokacin biyan salari yayi ya tura musu. Yana isa harabar makarantar ya yi fakin tare da fita ya nufi ofis ɗin principal. A gefen Ammi kuwa cikin sanyi Gimbiya Zainab ta ce, "Ammi, dan Allah ki yi haƙuri da abin da na faɗa idan har ranki ya ɓaci. Kin sani, na sani Abdallah baya ƙaunar wannan auren. Mai zai hana mu bi shi da addu'a mu kuma rarrashe shi? Ina ganin zai fi." Kofin da ke hannunta ta kai baki cikin tsuke fuska ta ce, "Zainab, na gama magana, idan har Abdallah bai kula da Mira ba ban yafe mishi ba." A gefensa Abdallah kuwa kai tsaye ofis ɗin Malam Hassan ya shiga, yana ganin sa ya saurin miƙewa tare da zagayawa ya fita a tsakiyar taron da suke, kana ya koma gefensa tare da ɗan durƙusawa, kana ya dunƙula hannunsa ɗaya ya ce, Bundi, ina gaisuwa, a gaskiya mun yi kewarka a makaranta. Malamai da ɗalibai duk muna buƙatar ka. Dan murmushi ya yi wanda bai wuce saman leɓɓansa ba, kana ya ce, abubuwa sun yawa wanda ba zai bari na samu damar zuwa ba. Firinsifal na murmushi ya ce, Allah sarki, ai kam kana ma ƙoƙari, Ubangiji ya ƙara kare mana kai. Ya ce, amin ya hayyu ya qayyum. Ya amsa yana ƙoƙarin tafiya, firinsifal ya ce, Bundi, ashe aure ya kusa, shine ba a sanar mana ba sai jiya da Malam Auwal ya leƙo mu shine yake faɗa mana. Murmushi ya yi wanda bai wuce saman leɓɓansa ba amma bai ce komai ba. Sauran malaman da ke zaune suka riƙa miƙa masa hannu suna gaishe shi cike da girmamawa, shi dai amsawa kawai yake. A natse ya kalli firinsifal tare da cewa, to Malam Hassan, ni zan koma, dama na zo na gaishe ku ne, ina Malam Auwal? Murmushin farin ciki firinsifal ya yi tare da faɗin, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, amma da ka zauna mun tattauna meeting ɗin da kai, Malam Auwal kuma yau bai samu zuwa ba. Kai ya girgiza kana ya ce, akwai wani abu mai muhimmanci da zan gudanar yanzu ma na shigo ne mu gaisa. Murmushi firinsifal ya tare da sake ba shi hannu suka yi musabaha kana ya ce, to sai mun halarci ɗaurin auren ango. Shiru ya kamar bai ji ba, ya fice ya nufi gate da niyyar fita, sai kuma ya fasa ya juya tare da nufa ofis ɗin shi. A hankali ya sanya key ya buɗe tare da shiga, ya jingina bayansa da jikin ƙofa kana ya lumshe idanunsa, sannan a hankali ya riƙa tuna duk wani lokaci da suka kasance da yarinyar. Idan ya tuna wani abin ya yi murmushi, idan ya tuna wani abin ya yi dariya, idan ya tuna wani kuma ya taɓa baki. Lokaci ɗaya ya tuna sanda ya ga shatin bulala a jikinta ta ce baba ne ya dake ta. Rintsa idanunsa ya yi, zuciyarsa na wani irin ƙuna. Cikin sauri ya fita ya bar ofis ɗin bayan ya rufe. Yana shiga mota wayarsa da ke kan gefen mai zaman banza ya hau ƙara. A hankali ya janyo wayar tare da picking ya manna a kunnen shi ba tare da ya ce uffam ba, ya kifa kansa a kan sitiyarin mota, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Daga ɗaya ɓangaren Gimbiya Aisha ta ce, auta. Shiru ya bai amsa ba sakamakon wani irin azababban harbawa da zuciyarsa ke yi, kana numfashinsa na fusga. Da yanayin damuwa muryarta ta ce, Abdallah, wai me ke damun ka na ji kana numfashi na fita haka? Lafiyar ka kalau kuwa? Kansa ya ɗago tare da gyaɗa kai kamar tana gaban shi, cikin sanyin murya da fuskar numfashi ya ce, lafiya lau Anty Aisha, kawai dai ina wani abu ne, idan na gama zan kira ki. Kai ta girgiza tare da cewa, ƙarya kake Abdallah, baka da lafiya, akwai abin da ke damunka. Fuska ya ɓata cikin faɗa ya ce, waye ne yake miki ƙarya? Ya yi da maganar numfashinsa na fuska tamkar zai bar gangar jikinsa. Sassauta murya ta yi tare da girgiza kai, son girmansa har mamaki yake bata. Jiyan da ya buga mata tsawa kamar shi ne gaba da ita. A hankali ta ce, Allah ya baka haƙuri. Yanzu ya magana auren, wai da gaske gobe za a ɗaura? Kai ya gyaɗa kafin ya gyara zama wayar a kunnensa tare da faɗin, wai haka suke nufi? Cike da ɓacin rai ta ce, yanzu shikenan kana ji kana gani za ka haƙura a aura maka wacce ba ka so ba ka ƙauna? Cikin wata sassanyen murya mai cike da rauni ya gyaɗa kai tare da faɗin, to ya zan yi Anty Aisha, umarnin Abi da Amina ke bi. Idanunsa cike da rauni ya ce, a bar maganar so da ƙauna ma Anty Aisha, kwata-kwata Mira ba ta da tarbiyya bare a zo maganar girmama manya da kamun kai. Uwa uba ba ta da sanin ya kamata, saboda Allah ta ya suke tunanin zan iya zama da ita a matsayin matata kuma uwar 'ya'yana? Jin yadda muryarsa ke rawa ya sa Gimbiya Aisha kwantar da murya cike da rarrashi ta furta, ka yi haƙuri Abdallah, wannan ka ɗauki ƙaddara a inda ta zo maka, ka auri zaɓin su idan ya so nan gaba in ka samu wacce zuciyarka ta nutsu kake so sai ka aure ta. Numfashi ya fesar tare da faɗin nagode, sai kuma ya mata sallama tare da katse kiran. Ya daɗe a cikin motar kafin ya yi mata key ya bar wajen.
Kai tsaye unguwar su Sa'awwal ya nufa, tafiyar minti 15 ya kai shi a waje fakin motarsa, kana ya fita. Mai gadin na ganin sa ya zube tare da faɗin, "Maraba Bundi, Allah ya ja zamanin Bundi." Kai ya gyaɗa tare da miƙa masa hannu suka yi musabaha, kana ya ce, "Auwal na gida?" Cikin rawar jiki da girmamawa ya furta, "Eh, yana nan, bai daɗe da shigowa ba." Kai ya gyaɗa tare da sanya hannun aljihu ya ba shi 20,000, kai tsaye ya shiga cikin tangameman gidan nasu. Gida ne mai masifar kyawun gaske wanda yake ɗauke da manyan fat guda biyu sai kuma wani ƙaramin fat guda ɗaya. Baki ɗaya cikin gidan shimfiɗe yake da interlock. Kai tsaye sashen farko ya nufa tare da shiga falon, bakinsa ɗauke da sallama. Jin shiru ya sa ya nufi bedroom. Daidai lokacin Sa'awal ya fito daga toilet, ƙugunsa ɗaure da towel. Ganin sa Abdallah ya sa ya saki murmushi, kana ya ce, "Ango, ka sha kamshi, kaga angon Mira, ba da kanka sare, ka je gida ka ce wa Ammi ya faɗi." Ofan sa Abdallah bai ce ba sai ma gefen gado da ya kwanta ya yi matashi da hannunsa yayin da ya tsirawa rufin POP idanu. Sa'awal kuwa jikin su ya nufa tare da ɗaukar ƙananan kaya ya sanya wanda suka yi masifar yi masa kyau. A ransa ya ce, "Yau kuma 'yan muskilanci ne suka motsa." Kenan bayan ya gama sanya kayan shi ya feshe jikinsa da turare. Sa Abdallah kuwa miƙewa ya fito falon ya zauna a kan kujera. Ganin haka ya sa Sa Abdallah girgiza kai tare da fitowa ya zauna gefen shi. Baka jin ƙara komai sai na AC da TV da ke a cikin tashar TVC News. Kana ya mai da kallonsa ga Sa Abdallah ya ce, "Ango, ya shirye-shiryen biki? Hala yanzu ka shirya yadda za a tsara shagalin bikin ne ya sa ka taho zuwa inda nake. Yo ina laifi ka samu santaleliyar yarinya kana wani jan aji?" Jin bai tanka masa bai sa ya kalle shi, ganin ya zuba TV idanu hakan ya sa shi ma kallonsa ga TV inda aka nuno hoton jirgin da ya accident a ƙasar Egypt tare da nuna hotonsu a gefe, an yi rubutu a ƙasa Larabci inda aka sanar sun sace zoben zinaren Kohiza'in. Sannan majiya mai ƙarfi ta tabbatar da mutuwarsu, amma duk da haka gwamnatin Sudan da ma baki ɗaya Afirka, daga ciki kuwa har da Najeriya, duk wanda ya kawo gawarsu za a ba shi maƙudan kuɗi tare da abubuwan more rayuwa. Babu abin da ke yawo kansa face cewa da aka yi ta mutu. Miƙewa ya ji jiri da na ɗibarsa, jikin TV ya tsaya tare da manna yatsansa a kan wani short bidiyo da lokacin da rufin abayarta ya fita sanda suka je masarautar Sudan. Ainihin fuskar ta ya bayyana cikin rawar jiki da tsananin ciwon da zuciyarsa ke yi, ya dafa ƙirjinsa tare da juyawa ya kalli Sa'awwal da shi ma TV ya zuba idanu yana kallon tsananin kamanninta da na Nina, duk da kuwa yanda hoton ya dishi-dishi. Muryarsa cike da rauni da kuma ƙuna ya kalli Sa'awwal tare da faɗin, "Shin yanzu kun yarda wannan Nina ɗita ce? Shin kun yarda ban zauce ba har yanzu tana raye?" Sa Abdallah da al'amarin ya ɗaure mishi kai ya sauƙi ajiyar zuciya kana ya ce, "Eh zaman ka da cikin nutsuwarka, shin ta yaya kake tunanin wannan tsabibiyar yarinyar kuma kangararriya za ta kasance Nina? Kada ka mance wace Black Diamond a faɗin duniya ita ce wannan shahararriyar 'yar ta'adda da ta addabi ƙasashen duniya baki ɗaya, ai sawun giwa ya take na raƙumi." Ya sauƙi ajiyar zuciya ganin kallon da Sa Abdallah ke binsa da shi, kana ya ci gaba da cewa, "Wannan riƙaƙƙiyar 'yar ta'adda ba za ta taɓa kasancewa Nina ba, domin asalin ta haifaffiyar garin Chicago ne da ke ƙasar Amerika. Sai dai ka ce akwai kamanni a tsakanin su da Nina wanda ni ma na gani, sannan fa Nina ta mutu, ita ma kuma wannan kana ji an ce ta mutu." Hannu ya daga masa cikin tsananin fusata da bacin rai ya ce, "Ya isa Auwal, kada ka mai da ni mahaukaci wanda bai san me yake ba. Na lura baki ɗaya kallon taɓaɓɓe kuke min, amma ba komai, laifina ne da nake faɗa maka sirrina." Kai Sa Abdallah ya girgiza ganin yadda ya ɗauki zafi ya sa shi sassauta murya tare da faɗin, "Kaga ya zaman ya kamata ka fahimci cewa wannan ba Nina ba ce, ka ba wa zuciyarka haƙuri da kuma juriya." Hannu ya daga masa kana ya ce, "Babu abin da zan fahimta, kawo maka sirrina da nake yasa kake neman tozarta ni.
Cikin kullewar kai da yanayin halin da abokin nasa ya shiga, Sir Auwal ya ce, "Ba haka nake nufi ba, eh zaman kai ka kaga idan ka zauna ka natsu za ka fahimci abin da nake faɗa maka." Cikin tsananin fushi Sir Abdallah ya ce, "Good, yanzu na fahimta, wato kana nufin bani da nutsuwa ko?" Ya yi da maganar tare da ficewa cikin tsananin fushi da kunci. Sir Auwal kuwa bayan sa ya bi yana kiran shi, amma ko juyawa bai yi ba, ya shiga motarsa. Driving kawai yake, amma baki ɗaya cikin baya cikin nutsuwar shi. Ko da ya isa gida, ɗakinsa ya shiga ya kulle, ko sallah azahar a ɗaki ya yi, hakan ya yi ni ba tare da ya leƙa ko da falo ba, haka ya wanzu a ɗakin har dare kuma ya kashe wayoyinsa. Amma kuwa cikin tarin damuwa ta riƙa kiran wayarsa amma baya shiga, ga kuma motarsa da ke tabbatar mata da cewa ya dawo. Hakanan ta tsinci kanta cikin mummunan tsinkewar zuciya. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam mu.